Dabino dai na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu matuƙar amfani ga jikin ɗan adam saboda irin sinadaran da yake ɗauke da shi. Dabino yana girma ne a jikin bishiya, kuma 'ya'yansa na ture ne guri guda, kuma ya fi son yanayi na zafi. Bayan 'ya'yan dabinon sun nuna, ana iya cin su haka ko kuma a cire ƙwallon da yake ciki a sarrafa su ta wasu hanyoyi domin more laguda da amfanin da dabinon ke ɗauke da shi. Binciken masana kimiyyar sinadarin abinci ya nuna cewa dabino yana da matuƙar mahimmanci wajen ƙara kuzari tsakanin ma'aurata. Dabino idan ya nuna sosai yana ɗauke da sinadarin potassium wanda ke da matuƙar mahimmanci wajen magance gudawa. Haka zalika, masanan sun bayyana cewar dabino na ɗauke da sinadarin fiber da ke taimakawa wajen magance matsalar basir da sauran matsalolin da ke da alaƙa da fitar bayan gida da gyaran ciki. Dabino dai yana da matuƙar amfani wajen ƙarawa zuciyar ɗan adam lafiya. An fi samun fa'idan da ke cikin dabino idan an tsoma shi a cikin ruwa ya kuma kwana, sai a ɗauka da safe a ci. Hakan yana da matuƙar amfani ga masu fama da ciwon zuciya. Inda wani bincike ya tabbatar da cewar sinadarin potassium da ke cikin dabinon yana kare bugawar zuciya daga wasu cututtuka masu kama da hakan. Wani abin mamaki game da dabinon shine yadda yake ɗauke da sinadarin sulfur wanda ba a cika samun sa ba 'ya'yan itatuwa, amma kuma yana da matuƙar amfani da jikin ɗan adam, inda yake taka muhimmiyar rawa wajen ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Dabino dai na ɗauke da sinadarin sukari, protein da ke gina jiki da kuma wasu vitamins, inda kilogiram 1 na dabino na ɗauke da calories guda 3,000, wanda hakan na taimakawa matuƙa gaya wajen sanya mutum ya murmure ya ƙiba cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin alfanun da dabino ke da shi, kamar yadda masana kimiyyar sinadarin abinci suka tabbatar. Da fatan za a ƙara himmatuwa wajen ta'ammali da dabino. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.